Allah ce mun yi wasiya ma ɗan adam game da al'amarin mahaifansa. Allah ce mun yi mishi wasiya ya kyautata musu iyakar kyautatawa. Hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurhan. Yace saboda mahaifiyarsa ta ɗauke shi a cikin kunci da damuwa, wa wada'atuhu kurha, ta zo ta haife shi a cikin kunci da matsatsi. Hamalatu ummuhu kurhan, ba daɗi. Wannan mahaifiyarka da kake ganin ta, ka shiga ka fita, ka shiga ka fitan nan, ɗaukan ka kawai ta yi yawo da kai, banda goyo da riƙe ka a cikin cikinta wata 9 ta yi tana yawo da kai. Ka je ka buga lissafi, ko jirgin sama ka saya mata, ka ce mata hajiya duk inda kike so a kai ki a duniya, har ta gama hawa jirgin, inda za a haɗa awowin da ta yi a jirgin ka tana yawo, zai yi wahala ya kai wata 9 in an haɗa su waje ɗaya. Ita wata 9 yawo take da kai. Amin. Wata 9 yawo take yi da kai a cikinta. Hamalatu ummuhu kurhan. Allah ce kuma abin ba daɗi. In kana so ka gwada ko wata roba ko ƙwarya, ka ɗauka ka ɗan ɗaura ka gwada bacci da shi. Ka gwada, ka sa a cikinka ka ɗaure shi, ka gwada kwana ɗaya da shi. Ita cikin har yana wata 9 nan kawai baccin tana yi ne. Ta inda take so ta kwantan ba zai kwantu ba. Ba zai kwantu ba. Wa wada'atu kurha. Allah ya ce kuma a haka ta zo ta haife shi a cikin wahala. A haifa ma jariri ka karɓe shi ka gan shi, a ce maka haihuwansa a kai, kai kasan an sha wuya. Kai kasan an sha wuya. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Allah ya ce kuma daga ɗaukan cikin zuwa shayarwa har a yaye shi wata 30 ta yi tana jigila da shi. Lokacin da uwa take shayar da ɗanta, ko a mota ka ganta, ɗan ba a kan sid yake ba, a kan cinyanta yake. Ko dai yana bayanta, ko yana hannunta, ko yana kan cinyanta. Bayan waɗannan watanni 9, wai kuma a ce mahaifiyarka ka saya mata mota a dinga kai ta inda za ta je, wai kana jin zafi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.